To, alhamdulillahi, kin san wancan doka da muka yi na farko ya zo ne a ƙarƙashin abin da muke kira private members bill. Wato 'yan majalisa ne su kansu suka zauna suka yi tunanin ga yadda suke so wannan doka ta kasance. To, abin da ya shafi tsaro ya fi ƙarfin abin da yake za a ce member ko members za su iya kawo duka abubuwan da ya dace. Bayan da muka yi abin da muka yi na tabbatar da an samu yawan ƙuri'un da za a yi passing, mai girma shugaban ƙasa ya duba sai ya ga cewa akwai wurare da yawa wanda in muka ce wannan doka za mu yi amfani da ita, to za a samu matsala. Za a samu matsala musamman wajen checks and balances da muka yi magana, da kuma tabbatar da cewa ma jihohi wanda yake in ba su da ƙarfin da za su fitar da wannan doka ta soma aiki, ga options ɗin da suke da shi da makamantansu. Shi yasa ya ce to, da ya bari a je a ci gaba da processing wannan doka a Senate, wanda a lokacin su ba su yi ba, gara a zauna a sake duba wancan da muka yi na baya, a duba wa'inne wasu wajaje ne ko sashe ake da gyara a kai da kuma abin da ya dace a yi. To, shi ne daga baya muna cikin hutu ya kawo executive bill wanda Senate suka suspending hutunsu, su suka je suka yi passing. Mu kuma in Allah Ubangiji ya kai mu tsakanin Laraba ko Alhamis na wannan sati, mu kuma za mu yi wannan. So abu ne wanda yake alheri ne kawo wannan sabon bill ɗin. Mu kuma mun riga mun yi rescinding wancan doka da muka yi, mun janye ta daga majalisa. So yanzu za mu ɗauki wannan sabon. Kuma kun lura satin da ya wuce mun yi karatu na farko, mun yi karatu na biyu, mun ɗauki kuma wannan executive bill mun aika ma kwamitin constitution review, su ma su je su yi su duba, tabbatar da cewa abubuwan da ke ciki su ne exactly abin da ƙasa ke buƙata. Gobe in Allah ya kai mu Talata, su kuma za su kawo sakamakon dube-duben da suka yi, su kawo majalisa mu sake duba insha Allah. Muka yadda na abubuwa da ya kamata a ce gwamnati ta ƙara inganta al'amuranta a wajen. A wannan taro mun yi magana akan maganan Police Act, Police Bill, sorry, wanda dokan 'yan sanda na jihohi, wanda aka zauna aka duba wajajen da suke da kyau da kuma inda jama'a suke da ɗan susa zuciya da ƙorafi da kuma tsoro na me zai iya jewa ya dawo. A wannan wajen mun ba su copies na bill wanda shugaban ƙasa ya kawo mana don mu duba mu kuma amince a majalisa. A nan mun samu gudunmuwa na wajaje daban-daban da ya kamata a ƙara inganta don tabbatar da cewa gwamnoni, in wannan bill ɗin ya zama doka, ba za su yi abusing ɗin shi ba a gaba. Abin da nake so a wannan gaba in faɗa ma al'umma shine wannan bill, in Allah ya so, duk abubuwan da ake tunani na fargaba akan yadda ƙila wasu gwamnoni za su yi amfani da shi don wasu ci gaban kansu ba zai faru ba a yadda ake tunani. Ko madalla, an yi tsari daban-daban yadda yake checks and balances na yadda wa'innan 'yan sanda na jiha ba za su samu dama ko gwamna ba zai samu dama yadda zai iya amfani da su don ci gaban kansa ba. Kuma muna kira ga ku 'yan jarida, kuma ku sake duba bill ɗin nan, ku ba da naku shawaran inda kuke ganin cewa ya kamata mu inganta. Jibi in Allah ya kai mu ranar Laraba, majalisar wakilai za ta tara duka 'yan majalisa saboda mu sake zama mu duba mu kuma sa hannu ko mu kaɗa ƙuri'a na yadda ko rashin yadda akan wannan executive bill ɗin. Su ma muna gayyatan ku, ku zo ku duba ku ga yadda za mu yi wannan abu, ku kuma ba da naku shawaran daidai gwargwadon iyawanku.